Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON ta ce ta ci ƙarfin shirye-shiryen aikin hajjin bana, domin ta tantance adadin maniyyata da ake sa ran za su tafi Saudiyya, da jiragen da za su yi jigilarsu da dai sauransu. Ta ce ta dandala yarjejeniya tsakaninta da kamfanin da zai yi wa alhazan ƙasar hidima a ƙasa mai tsarki, bayan da ta gayyato jami'ansa zuwa Najeriya, inda aka kawar da duk wata ƙura da ake hasashen ta taso a tsakaninsu. Farfesa Abdullahi Sale Usman, shugaban Hukumar Alhazan Najeriya, ya shaidawa BBC cewa sun yi duk abin da ya kamata game da ƙurar da ta taso da ake zargin za ta iya kawo cikas kuwa. Hukumar ta ce duk da cewa ƙurar ta tayar musu da hankali, amma komai ya lafa saboda sun cimma matsaya da kamfanin Saudiyya. A nan kuma, Shedikwatar Tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 82 tare da kama guda 198, sun kuma ceto mutane 93 da aka yi garkuwa da su a cikin mako guda da ya wuce a sassan ƙasar. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar, Manjo Janar Marcus Kanye ne ya bayyana hakan a Abuja, a yayin da yake wa manema labarai bitar nasarorin da dakarun ƙasar suka samu. Kanye ya ce dakarun sun kuma ƙwace ɗimbin makamai da ababen hawa daga 'yan ta'adda a samamen da suka yi daga ranar 14 zuwa 21 ga watan Fabrairu. Ya ce dakarun sun ƙwace bindigogi da suka haɗa da AK-47 guda 46, bindigogi da aka ƙera a gida guda 18 da harsashai sama da 1,200. Kakakin ma'aikatar tsaron ya ƙara da cewa 'yan ta'adda 41 sun miƙa wuya ga dakarun rundunar Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar, kuma daga cikinsu akwai manya 41 sai yara 19. Janar Kanye ya ƙara da cewa dakarun na Najeriya sun kama masu safarar mai a yankin kudu maso kudancin ƙasar, sun kuma daƙile satar da aka ƙiyasta darajarta da ta kai naira 587,000. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Jihar Kano (SEMA) da Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Ƙasa (NEMA) sun fara raba kayayyakin tallafi ga mutane 507 da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar a 2024. An gudanar da rabon kayayyakin ne a ranar Juma'a a ƙananan hukumomin Kibiya da Madobi, inda Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya miƙa kayayyaki ga waɗanda suka ci gajiyar shirin. Kwamishinan Harkokin Jin Ƙai da Rage Talauci, Alhaji Adamu Aliyu Kibiya ne ya wakilci gwamnan. Gwamnan ya gode wa NEMA bisa goyon bayan da take ba wa jihar, tare da yabawa SEMA saboda jajircewa wajen tabbatar da cewa tallafin ya isa ga waɗanda abin ya shafa. A cewarta, "Muna da niyya da ci gaba da aiki tare da hukumomin da suka dace don inganta shirye-shiryen daƙile ibtila'i a Kano," inji shi. Gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa don kare lafiyar jama'a. Daraktan Janar na NEMA, Hajiya Zubaida Umar, ta ce wannan tallafi wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin tarayya na taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa. Ƙarshen labaran kenan yanzu kuwa a madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa. Fatima Muktar na Ɗanbatta da na karanto labaran nake cewa mu yini lafiya.